Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan da nan na fara tunanin ina na san fuskar wannan mutumin. Na ɗan yi shiru ina tunani na tsawon lokaci ko zan iya tuno inda na san shi. Sai can daga baya na tuno cewa tabbas lallai a talbijin nake ganin fuskar mutumin. Ɗan majalisa ne wanda ba zan iya gaya miki sunansa ba, saboda na riga na yi masa wannan alkawarin. Maryam ta ɗan gyara zama tare da tambayar ta. Ɗan majalisar jiha? Gaje ta ce mata a'a, ina ɗan majalisar tarayya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta jinjina kai, ina jinki. Rarraka gudu muke ta faman yi ina ta saƙa da warwara domin hanyar garin Kaduna muka nufa. Mun ɗauke hanyar garin Kaduna muna ta faman rarraka gudu, mutumin dai bai ce mun ƙala ba. Karatunsa kawai yake ta yi, hasali ma ko kallo ban ishe shi ba. Ni dai ina zaune, shi kuma yana ta faman yin karatunsa. Wayoyinsa da suke tsakanina da shi sun kai kimanin guda 5, sai faman kiransu ake yi. Wasu ya ɗaga, wasu kuma ya ƙi ɗagawa. Mun iso daga cikin Kaduna sai na ga mun ɗauki hanya mun faɗa wani layi mai ɗauke da manyan gidaje. Mun yi tafiya mai nisan gaske sannan muka shiga wani layi wanda na yi masa laƙabi da ihun ka banza. Tun daga waje na yaba da kyan gidan, amma sai dai gabana ya tsananta faɗuwa fiye da da. Yanda na ga mun shiga gate ɗin gidan, mun yi tafiya mai nisan tsiya kafin muka ƙara shiga gate na biyu. Na ga an maida ƙofa an datse. Bayan datse wannan ƙofa ne a lokacin ne tsorona ya ƙara bayyana, har na fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka ƙaraso daidai wata baranda, aka buɗe ƙofa, honorable ya fito. Ni ma na fito na tsaya. Direban ya dube ni tare da faɗin bishi mana. Dubansa ne na ɗanyi tsaye cikin alamun tsoro, har direban ya ƙoƙarin gane cewa na tsorata. Ya yi ‘yar dariya ya ce min, wai tsoro kike ji? Duk abin da za a yi miki a ciki za a iya yi miki a nan. Tunda kin riga kin zo nan ki shiga kawai. Nan ne fa na juya na bi bayan yallaɓai, shi kuma ya buɗe bayan motar. Ya ci gaba da kwaso yallaɓai tare da jaridar yallaɓai yake karantawa. Ko da na isa daidai wannan bakin ƙofa, na kai hannuna zan ƙwanƙwasa ƙofar, sai kawai na ga ƙofar ta buɗe. Na sa ƙafa na shiga. Wato faɗin tsarin yanayin wannan falo, zan iya siffanta miki shi da ƙauyanci ne. Na shiga cikin falon, ga raɓa wadda ta keta ta cikin motar. Na duba ban gan shi ba, sai na yi tsaye a cikin falon. Ina cikin wannan tsayuwa ne sai direban ya shigo ya dube ni, ya ce mani zauna mana. Na zauna kan ɗaya daga cikin lausasan kujerun da ke cikin falon. Daidai wannan lokaci ne ya fito kansa ko hula babu, sai dai farin hankici da yake hannunsa yana goge fuskarsa. Wataƙila fuskarsa ya wanke ko kuma alwala ya yi, ya dube ni. Oh! A nan ne ya sake mai da dubansa ya zuwa gurin direban wanda yake zube masa wayoyinsa a kan kujera tare da jaridar da ya ɗauko. Ka kirawo Bobo saboda abinci. Direban ya rusuna tare da faɗin to Alhaji, sannan ya fice daga cikin fala. Sai a lokacin ne yana bai yi mani duba wanda zan kira shi da ya kalle ni tare da faɗin ‘yan mata barka da zuwa gidana. Na yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi ko in ce yaƙi, sannan na ce masa yawwa yallaɓai. Ya tambaye ni a karo na biyu ya sunanki, na ga kamar yawa ne in ce masa sunana Gaji. Don haka sai na yanke shawara bari kawai in gaya masa sunana na gaskiya. Na ce masa sunana Adama. Yallaɓai ya zaro ido sannan ya saki dariya. Adama kuma wannan ai tsohon suna ne, kakata ma haka sunanta, kuma ta shekara sama da 100. Duk sai na ji na muzanta, sannan na daddage na ce masa ni ma ai sunan kakata ne. Amma Gaje ake ce mani. Ya yi dariya, an kuma ina laifin in kin ci suna a ce miki Ummi.
Gaskiya baki dace da wannan sunan ba. Kina da kyau. Ya dube ni cikin ƙwayar idona. In sa miki wani sunan? Na ɗaga masa kai alamin e, ya ce mani to na sa miki Ziza. Na ɗan yi fari wanda dama al'ada ta ce, to na gode. Daga nan ne sai ƙara matsowa kusa da ni. Na ji kamar in matsa, amma kuma sai na dake saboda gudun kar in yarfa kaina. Ya dube ni tare da faɗin, gaskiya Ziza, na ganki kuma ina son ki, amma ba zan ɓoye miki ba. Ba aure nake nufin mu yi da ke ba, soyayya nake so mu yi. Na dube shi na ce masa, dama ana yin soyayya ba ta aure ba? Ya ce mani eh, baki sani ba ko? Ba zan yi mamaki ba duba da yadda na ga yadda kika tsorata a cikin mota. Da kuma yadda lokacin da muka shigo gidan nan kika ja dinga kika tsaya a waje, watakila ma sai da direba ya baki baki sannan kika shigo. Amma kar ki damu, sannu a hankali za mu saba. Nan gidan hutawa ta ne na zo da ke, watakila ko da buƙatar son ganina za ta taso miki. Sannan kuma zan sanya direba ya mai da ke domin ya gano min gidanku, ko da buƙatar zuwa za ta taso. Duk wani sauran bayani za mu yi a waya, kin gane ko? Na ce masa eh, na gane. Sai dube ni tare da faɗin, kina buƙatar ƙarin bayani ko kuma tambaya akan wani abu? Na ce masa a'a, sai dai ina so na yi tambaya, me yasa ka ce ba za mu yi aure ba? Alhaji nan ya ce mani ba don komai ba sai don mace ɗaya ta ishe ni yara uku. Hasali ma yara biyu na so, mace ɗaya namiji ɗaya. To a na biyun sai muka sami 'yan biyu duka mata, dama na farko namiji ne. Na ce masa Allah ya raya su, ya dube ni tare da faɗin amin. Ya ƙara dubana a karo na biyu ya ce mini, to yanzu zan iya bari a kawo miki abin sha ko kuma har yanzu kina jin tsoro? Na ce masa a'a. Ya ce to bari na kawo miki abin sha, sai dai babu abinci. Sai yanzu ne na gaya ma direba ya kirawo kukun a waya. Na ce masa babu komai, ni dama bana jin yunwa, zan tafi saboda hajiya ta ce ta aike ni. Ya dube ni tare da faɗin da war haka, ya shiga wani ɗaki ya fito da kalolin lemuka na ruwa na sha. Na karɓa na sha shi ma a tsorace domin gudun kada ya sa mini wani abu in sha in yi ta bacci. Ya ce mani ba ni lambar wayarki, ya turo min wata ɗarkekiyar waya. Sannan ya ce mani ko da yake na ga baki da waya ko? Na ciro 'yar ƙaramar wayar tawa wadda nake ji da ita, sannan na ce masa ina da waya mana. Ya yi dariya tare da faɗin, Ziza ai wannan ba waya ba ce. Ko da yake kina ji ana jin ki kenan ko? Amma ai ba kya chatin. A zuciyata na ce ni dai ina jin ƙawayena suna ambatar chatin ɗin, amma ni ban san ko menene ba. Ina cikin wannan tunani ne ya katse ni da cewa samun lambarki. Na ce masa bari na gaya maka sai ka sa. Wataƙila ya gane ina tsoron latsa wayar ne, ba don komai ba sai don ban iya danna ta ba. Amsar da ya bani kuwa cewa kar ki damu, za ki iya ta kwana kusa domin ba wahala gare ta ba. Daga nan ne na gane ya fahimci abin da yasa na ƙi sa masa lambar wayar da kaina. Ya aje min ɗaurin kuɗi ‘yan 500-500, sannan ya aje min katinsa tare da faɗin ga lamba ta nan. Allah dai ya sa kina da amana, ba za ki bari duniya ta san alaƙar mu da ke ba. Kasancewa ta ɗan siyasa, ƙaramin abu ne in sami matsala ta ɓangaren ki. Na ce da shi kar ka damu, sirrinka nawa ne, ya ce haka nake so. Miƙewa yana waya ya shiga wani ɗaki sannan daga baya ya fito. Ya ce mani, baby ki miƙe ga direba can. Na miƙe na tafi ba tare da na ɗauki kuɗin ba. Ya ce mani a'a, Ziza ba ki ɗauki kuɗin ba. Kar ki ce mani a'a, domin ina buƙatar ki shiga kasuwa ki zama babbar yarinya. Ina matuƙar buƙatar ƙamshi da kwalliya. Na dawo na ɗauki kuɗin na saka a cikin fas ɗin hannuna tare da faɗin nagode. Ya ce mani sai kin ji ni a waya. Na juya na tafi, bayan na je zan fita na sake waigowa. Idanuwansa ƙirar a kaina. Ya ɗaga mini gira tare da faɗin sai kin ji ni. Maryam ta yi wata doguwar ajiyar zuciya ta dubi Gaji tare da faɗin amma kin iya ganganci Gaji. Gaji ta ce mata da haka ake sabawa, ki bari in mutu kafin ki binne ni. Maryam ta ce mata ina jinki, mamaki ne duk ya biyu ya ishe ni. Muka ɗauki hanya da direba, tunda muka hau hanya, direban nan yake ta gaya mani abin da Alhaji yake so da abin da baya so.
Wai kar in kira shi a waya, sai dai in yi masa text. Sannan kuma alhajin baya son gardama. Sannan yana buƙatar kwalliya, shi yasa baya hulɗa da matan unguwa talakawa. Sannan kuma alhajin baya son surutu cikin ƙawaye a riƙa ya maɗiɗi da shi cewa ina tare da wani, ina tare da wani. Ya ce da ni idan kin kiyaye haka za ku daɗe tare da shi kuma za ki kuɗi. Na ce masa zan kiyaye insha Allahu. Muka tsaya a Zaria wata filaza, aka sai mani waya ta kimanin ₦100,000 da ɗori. Har gida direba ya kawo ni zuwa layinmu. Ya kalli unguwarmu tare da faɗin, gaskiya wannan layin yallaɓai ba zai zo da rana ba sai dai da daddare. Shi ma direban na cire kuɗi kimanin ₦5,000 na bashi. Ya dube ni tare da faɗin babu kyau mai da hannun kyauta baya, amma da na ce ki bar shi antina. Na ce mishi babu komai, na gode. Na shiga gida na gaya ma hajiyata duk abin da muka yi da wannan mutumi. Ban ɓoye mata komai ba, har cewa da ya yi babu aure a tsakaninmu. A zatona hajiyata za ta yi faɗa, amma ga mamakina sai na ga hajiya ta yi dariya. Hajiyata ta ce wannan duk ba matsala ba ce. Abu ɗaya da za ki kiyaye shine kada ki bada kanki ga kowa, amma ki saki jiki don ki ci kuɗi. Amma tabbas kada ki bada kanki ga kowa. Idan buƙatar shi ta matso shi ya matsu, to dole zai buƙaci auren ko don ya biya buƙatarsa. Idan kuwa har ya zo da wannan buƙata, to mu kuma a lokacin za mu koma gurin malam ko don mu riƙe masa wuya. Amma idan mun sami wanda ya fi shi, to kawai sai mu share shi. Ni kuma na saki dariya tare da faɗin haka ne. Wani cab na je suka buɗe min kafofin sadarwa irin su Facebook, WhatsApp, Badoo da sauransu. Ni ma na shiga duniyar sama na fara fantamawa a yanar gizo. Haka kuma na ɗauki ₦20,000 na bama hajiyata. Na shiga kasuwa da ₦25,000, dama 50,000 ya bani. Na baima direba ₦5,000. Kwana uku tsakani sai ga kiran Alhaji kimanin ƙarfe 12 na dare. Na ɗaga da sauri na kara a kunnena ina faɗin yallaɓai. Ya ce Ziza kin share ni ko ki neme ni. A zuciyata na ce yanzu bai manta da wannan sunan ba. A fili kuma na ce yallaɓai ba na so in dame ka ne domin kai na jama'a ne. Ina faɗin haka ya ce mani na gode da kika fahimci haka, amma a kwana uku nan ina matsananciyar kewarki. Ki buɗe WhatsApp mana ki turo mini hotonki ko na sami natsuwa. Na ce masa ai na buɗe. Ya ce min da wace namba? Na ce masa da lambar da na baka. Ya ce to shikenan, bari zan yi miki magana yanzu, ki hau kai ki jira ni. A taƙaice dai in taƙaice miki labari, sai ga shi mun ƙara shakuwa matsananciyar shakuwa. Domin muna yin chatin da shi tun daga kimanin ƙarfe 2 na dare har mu kai kusan sallar asuba. Maryam ta zarab ta ce mata amma me kuke faɗi haka? Gaje ta yar dariya tare da faɗin firar soyayya kawai. Maryam ta girgiza kai. Ni da kaina na san irin wannan matsalar tana nan a cikin labarina. Ki fito kawai ki gaya mani komai. Gaje ki sani idan akwai buƙatar mu taimaki sauran mata. Hakika labarin ki ya ƙara mani ƙaimin son in zama marubuciya. Gaje ta girgiza kai sannan ta dariya ta ce mata gaskiya dukkanin labarin firarmu zantukanmu na batsa ne. Sannan kuma ina tura masa hoton sassan jikina, shi ma kuma yana turo min hoton sassan jikinsa. Tafiya ta tafiya Alhaji yana ta mani barin kuɗi. Abu ɗaya da na ƙi amincewa da shi shine na ƙi amincewa in ba shi kaina. Ya yi rarrashin, ya yi barin kuɗin, amma san na ƙi amincewa. Alhaji kuma bai takura min ba, sai dai ina barin shi ya riƙe mani hannu haka, ko ya kwanto jikina ko ya kwantar da ni a jikinsa, amma bana bari ya wuce haka. Sannan bayansa na yi jigajigan masu kuɗi na gani na faɗa har mutum uku, banda ƙananan masu kuɗi. Labari ya riski Hassan wai na lalace, na zama karuwa. Sai ga Hassan ya zo ya sallama a gidanmu, ya fara yi mani nasiha, wai in tuna fa, ina da yara mata in daina barin mutuncina. Ni kuwa na ce masa malam babu ruwanka da ni domin yanzu baka da haƙƙi a kaina. Kuma har kama yanzu na fara. Kawai sai na ji saukar mari a kumatuna, ya ce mani ya sa kafar wando ɗaya da ni da kuma mazan da ke zuwa gurina.
Na ce masa, Hassan, ka ci albarkacin 'ya'yan da ke tsakaninmu, ba don haka ba da sai na sa an ɓatar min da kai. Hassan ya ce mazuba ni da ke. Washe gari kuwa wani daga cikin samarina ya zo, Allah ya sa ba ɗaya daga cikin manyan mutanen ba ne. Muna tsaye muna fira kawai sai muka ji saukar duka, ya kwaso ko wasu 'yan daba ne oho. Saurayin nawa yayayi in gaya masa kowane ne, amma na kasa. A nan ne na gano cewa har yanzu ina son Hassan. Dole duk wani mai sona sai dai ya yi min waya, ni in je in same shi. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.